أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan fitowa na da taken bala'i ya da baibai 'yan Najeriya, babu daɗi ta ko'ina. Ba wani ɗan Najeriya mai buƙata a maimaita mashi wannan taken. Akasarin 'yan Najeriya, miliyoyi, fiye da miliyan 150, wallahi suna cikin kuncin rayuwa, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba. Da yawa ba su da murya, ba su da gata, ba su da damar faɗa wannan maganar. Akasarin 'yan Najeriya wallahi suna fuskantar yunwa ta gaske. Yara ƙanana suna fuskantar tamowa. Marasa lafiya ba su da kuɗin sayan magani. Kuɗin haya ya gagari mutane, balle kuɗin a shiga mota a je makaranta ko a je ziyara ko a je zumunci. Talakan Najeriya fa wallahi ba wani guri yake da shi ba, illa gurin ɗan Najeriya talaka shine a saman mashi yanayin da zai iya zuwa gona ya noma abincin da zai ci, a ba yaran shi dama su yi ilimi su fita daga jahilci, a ba shi tsaro ya zama zai iya kwanciya da daddare duk da cewa babu wuta ga sauro, ya samu waje ya rintsa cikin kwanciyar hankali. Talakan Najeriya bai ce ka gina mai gida ba, bai ce ka sai mai mota ba, bai ce ka sai jirgin sama, bai ce ka sai mai jirgin sama ba, bai ce ka ɗinka mai rigar sallah ba ko kuma rigar zuwa Kirsimati, bai ce ka gina mashi masallaci ba, bai ce ka gina mashi coci ba, bai ce ka kai shi Makka ba ko Jerusalem ko Madina, bai bayan da ya ce cewa ka ba shi yanayi da samu kwanciyar hankali. Bai ce ka ciyar da shi ba, cewa ya kai mai jagoranci na gaskiya na amana. An farka yanzu, duk wanda ya ga ɗabi'un 'yan siyasar Najeriya, musamman masu riƙe madafar mulki, sun san ba amana, sun san ba wakilci, ba abin da aka da shi illa cin amanan mutane da yaudarar mutane da yi ma mutane barazana, su da dukiyarsu a ne musu barazana. Ta yadda yanzu babu talaka mai wahala a ɗan Najeriya a duniya. Kuma wahalar ɗan Najeriya ba dan babu ba ne ba, a'a, talaucin ɗan Najeriya an ƙaƙaba mashi shi, yunwar ɗan Najeriya an ƙaƙaba masa ne, tashin hankali ɗan Najeriya an ƙaƙaba masa ne, rashin lafiyar ɗan Najeriya an ƙaƙaba masa ne. Muna da mugun kuɗi, muna da masifar kuɗi, muna tashin hankalin kuɗi, amma mutane 'yan ƙalilan 'yan tsiraru sun ƙeƙashe, zuciyarsu ta dake, sun bushe, sun daskare, sun hana miliyoyin mutane jin daɗi, sun sace dukiyoyin mutane, sun kamfata, sun kamfata, sun ɗiba, sun ajiye ƙasashen waje, sun ajiye a nan gida, sun sai gidaje na alatu, sun sai motoci na alatu, sun tara kuɗi iri kala daban-daban, duk saboda gudun mutuwa, kuma saboda sun aji daɗi, ko da kowa zai mutu su zo su ji daɗi. To talakan Najeriya da wanda ya Allah ya sa a bayyane da wanda ya aboye, wallahi tallahi suna nan da yawa. Kuma wanda aka zalunta, aka ci amana, aka yi mashi wakilci na son zuciya, bai buƙata yi Allah ya isa, bai buƙata ya yi tsinuwa. Allah na gani, mala'iku na gani, an rubuta, an ƙididdige, an kiyaye. Kuma wanda duk ya sanadiyar wannan wahala da muke ciki, wallahi ya ce ya rubuta, wallahi Allah ba zai kashe shi da wuri ba, sai kun yi tsawon kwana, sai kun yi nisan kwana. Talaucin da kuke gudu, wallahi sai kun ga talauci. Yunwa da kuke gudu, wallahi sai kun ga yunwa. Ciwon da kuke gudu, wallahi sai kun ga ciwo. Duk abin da kuka tara sai ya ƙare, ko ya ƙare ya bakku, ko ku tafi ku ba wannan abu kuka tara. Sannan za a tashi ranar alkiyama. Kuma tun a nan duniya wallahi sai a riƙa ganin tashin hankali ma tashin hankali, firgici bayan firgici, fargaba bayan fargaba, tsoro bayan tsoro, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, wahala bayan wahala, darga bayan darga, ƙunci bayan ƙunci. Wallahi shine sakamakon waɗanda suka sa 'yan Najeriya a cikin wannan halin na bala'in talauci da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa. Saura da mi, insha Allah muna nan muna addu'a, muna sa ran mu samu ijaba ta addu'o'inmu insha Allah, da ranmu da lafiyarmu, kuma insha Allah sai mun yi dariya, sai mun yi murmushi.
Sai mun yi murna, sai mun yi anashawa, insha Allah sai mun yi walima godiya zuwa ga Allah ta'ala da ya cece mu, ya taimake mu, ya kuɓutar da mu daga hannun azzalumai a lokacin da ba ma tsammani, ta hanyoyin da ba ma tsammani. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza.